بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
أعوذ بالله.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kira mutane masu imani. A cikin surar da muka fito ya kira mutane gabaki ɗaya domin a fuskantar musu da wannan Alƙur'ani, a gaya musu abin da yake kansu akan kowane mutum ɗaya da kowane mutum biyu da kowace jama'a da kowa da kowa. Yanzu an gama, za a tace a cikin mutanen wanda suka yi imani da abin da aka karantar. Aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da duk ya zo da shi, awfu bil uqudi, ku cika alƙawura wanda aka kulla tsakaninku da Allah tun alamu zarri, ranar da kuka ɗauki alƙawarin alastu bi rabbikum muka ce bale, da kuma alƙawari da yake tsakaninmu da annabawa, da alƙawari da yake tsakaninmu da sauran mutane na zaman duniya. Bayan mun zo duniya, hukuncin shari'a ya hau kanmu, mu cika alƙawura. Wato wannan ya nuna dukkan abin da Allah ya ba da umarnin a yi, dole a yi. Abin da Allah ya ce a bari, dole a bari. Ko da yake yakan kasu kashi biyar. Akwai abin da Allah ya ce a yi dole, in ba a yi ba an halaka, ana kiransa wajibai ko farillai. Akwai abin da Allah ya ce a yi amma ba dole ba, an kwaɗaitar in an yi za a samu kaza, za a samu kaza, za a samu daraja, za a samu soyayyar Allah, za a samu shiga cikin jama'a mutanen kirki. Amma in baka yi ba to kai kai wa kanka, amma ba dole ba ne. Akwai kuma abin da aka ce a bari dole. Da wannan guda biyun nan, umarni wanda yake na wajibi da umarni wanda yake na sunna ko mandubi ko mustahabbi, sai kuma wanda aka ce a bari dole, in ba bari ba an halaka, shine abin da aka ce haramu. Daga nan kuma sai abin da aka ce a bari, amma in ba bari ba babu laifi wanda za a rubuta wanda ya yi, amma idan ya bari za a rubuta masa lada, shi ne ake kiransa makruhi. Abu ne wanda yake kallon haramun amma shi ba haramun ba ne. Akwai kuma wanda yake na tsakiya, ana kiransa mubahi. In ka yi ma da kyau, in ba ka yi ba ma da kyau, duk abin da ka yi an baka dama. Misalin an kawo maka abinci, an kawo maka ruwan wanke hannu, abincin kuma yana ciwa da cokali, an kawo cokali. To duk wanda kai daidai ne. In ka wanke hannunka ka ci da hannu daidai ne, an baka dama, ka yi sunna. Idan kuma ka ci da cokali an baka dama, ai ba hana cin abinci da cokali ba. To irin waɗannan su ne ake kira mubahi. To haka addini yake tafiya, wannan ayi dole, wannan ayi za a samu daraja, wannan a bari dole, in ba a bari ba za a samu halaka, wannan kuma a bari amma ba dole ba, amma in an bari za a samu wata daraja. Wannan kuma da yi da bari duka akwai fiska. Aufu bil uqudi, a Cikin karatunmu na baya dai mun faɗi duk abin da ake kiransa shari'ar musuluncin gabaki ɗaya. Abubuwa ne guda 25, wato biyar biyar sau biyar. Su ne abin da ake ɓoyewa a zuci, guda biyar ana kiransu aƙida. Akwai abin da ake zubawa a cikin gaɓoɓi, ana kiransu ibada. Su ne sallah, zakka, azumi, hajji da jihadi. Jihadi babban su shine jihadun nafsi. Ka yi jihadi, ka yaƙi zuciyarka, ka fuskantar da ita Allah, ka ji tsoron Allah ko da yaushe. Shine babban jihadi akan jihadin zubar da jini. Zubar da jini shine ƙaramin jihadi wanda dole sai ya faru a dole, sai an bi dukkan hanyoyi sun gagara sannan ake yin sa, ya zama dole. Sannan ko akwai mu'amala tsakanin mutane da mutane, ko tsakanin gwamnati da gwamnati, ko tsakanin gwamnati da mutane. Amana, ana kiransu mu'amala. Na farko naɗe-naɗe. Naɗe-naɗe a yi su akan amanoni, kowa a kai shi inda ya iya. Sannan daga nan kuma sai a koma abin da ciniki ke jawowa. Wannan dai naɗe-naɗe ne, naɗa shugaban ƙasa, naɗa gwamna, naɗa sauran mutanen da ake naɗawa, naɗa sojoji da shugabansu, naɗa alƙalai da shugabansu. An ga mutane jarumai a tura su aikin soja. In an ga mutane masu tsoron Allah, masu ilimi, a tura su alƙalanci. An ga mutane masu amana, masu ilimin sanin dukiya, a tura su wajen bankuna. Duk kowa a dubi abin da ya karanta, ya iya, ya ƙware, a tura shi a kai. Nan ne za a samu jin daɗi, amma kar a naɗa wanda bai iya ba don ana son sa. Sannan ga wanda iya ba a naɗa shi ba, to wannan an ci amanan al'umma. Daga nan kuma sai abin da kuɗi ke kawowa, mu'amala ta kuɗi, saye da sayarwa, da bashi da jingina da ƙodago da rance ne da dukkan abubuwan da dai kuɗi suke shiga ciki. Sannan sai a iso na uku, shine aure da abin da aure ke jawowa. In an yi auren, yaya za a zauna? In za a yi auren, yaya za a yi? Wace iri za a aura? Wace iri ba za a aura ba? Ya za a zauna in an yi auren? Sannan in aihu, ya za a yi? In an mutu, ya za a yi? Har zuwa gado. Daga nan kuma sai a shiga abin da ake kiransa sulhu, wa sulhu khair. Duk inda wani abu ya faru wanda ya kamata a kai kotu, kar a kai kotu. A kira manya a duba, a bai mai gaskiya gaskiyarsa, a bai mai ƙarya ƙaryarsa, a ba da haƙuri, a zauna lafiya. In cikin naɗe-naɗen ne, in maganan kuɗin ne, a ni ka bani aro, ni ka bani kyauta ne, a ni aro na baka. To in wannan in jayayya duk sun samu, sai a yi sulhu. In an zo wajen auren ma haka, a yi sulhu. In ya gagara, in sulhun ya gagara, to sai a kai kotu. Na biyar kenan. Ga na zuciya, ga na gaɓoɓi, ga na tsakanin bayi da bayi, ga kuma na tsakanin bayi da bayi, shine ya shafi naɗe-naɗe da abin da kuɗi ke kawowa, ke jawowa, da abin da aure ke jawowa, da kuma sulhu, da kuma zuwa kotu. Sannan sai gyaran, mutum ya gyara kansa, ya yi ɓanna, amma abin da za ta yi, ga yadda zai gyara kansa da kansa, shine kafara. Su ma ga sunan guda biyar, ba inda wani zai sa maka baki, sai dai in wurin haji ne za a sa mutane biyu su yi maka hukunci, su nuna maka yadda za ka yi. To daga nan sai na ƙarshe guda biyar ɗin wanda haƙoƙi ne da haddodi. To a nan ne ake samun damuwa. Kullum in ka ji an ce ƙasa ba ta shari'ar musulunci, to akan waɗannan ne guda biyar na ƙarshe wanda suke fidda jini, ko za su sa a yanke hannu, ko za su sa a yi bulala, ko za su sa a yanke hannu da ƙafa, ko za su sa wani abu dai wanda yake na haddi ne. Bambancin haddi da haƙƙi. Haƙƙi na ɗan adam ne, idan ya ce ya yafe shi kenan, ba sauran magana. Haddi kuma na Allah ne, ba yadda za a yi wani a yi fadanci a fasa yinsa, sai dai shi kuma da wata hanya wanda ana kiranta shubha. In haddi ya samu shubha, za a kau da shi, za a kau da haddi in an samu mafita, ko ƴar ƙarama ce mafita. Annabi na ce, "Idra'ul hududa bi shubuhati mastata'tum." Ku kau da haddi akan musulmi in kun samu ɗan rikici, in dai kun samu dama. To, shi da haƙƙi wanda yake na ɗan adam ɗin, da haddi wanda yake na haƙƙin Allah ɗin, masu fidda jini guda biyun nan, to su ne ba a yadda wani ya yi ko waɗansu group su yi ba, sai dai gwamnati. To shi na ce in ba a yi sa'a ba, gwamnatin ta zama ba musulma ba, kamar yadda ya faru gare mu Lokacin da Ingilishi suka zo suka mamaye mu, su ne da gwamnati. Kuma nan Allah ya gaya mana har abada ba zai ɗora wani musulmi ya zo ya mallaki musulmi ba, har abada. Mumini kenan. Walan yaj'ala lil kafirina alal mu'minina sabila. Abin da yasa Turawa suka mamaye ƙasashen musulmi, suka danne, suka zama su ne gwamnati, musulmin ne muka yi laifi. Za a yi ta kashe mutane ba gaira ba dalili. Sarakunan da ya kamata su kiyaye jinin mutane su suke kashe mutanen ba gaira ba dalili. Su ƙwace matan mutane, su ƙwace gidajen mutane, ba inda za ka yi ƙara. Su wanda ya kamata a yi ƙaran wajensu, su ne suke yi. To shi kenan sai Allah ya turo Turawa suka zo su ƙwace mana mulkinmu, suka zo su ne masu gwamnatinmu. To idan Bature yana mulki, idan ka ce ranka ya daɗe wannan ɓarawo ne ya yi sata, mu a shari'ar mu ta musulunci idan an bi hanyoyi hanyoyi duk ba a kuɓutar da shi ba, to sai an bi hanyoyi wajen kusan 30 kamun a yanke hannun ɓarawo, ana neman shubha ɗin. To sai ka ce masa ranka ya daɗe, wannan abu sai ku gwamnati, ku ne za ku iya zartar mana da wannan hukunci na yanke hannun wannan ɓarawo. Sai Bature tambaya, menene za a yi masa? A ce yanke hannun damansa shine hukuncin mu. To wai lokacin da yake da hannu biyu ma bai iya ya ci da kansa ya riƙe kansa ba, sai ya kwanta ya yi bacci, in an tara kaya ya san ɗage ya sata. To in yanke masa hannu, ai ya zo miskini, an lalata shi fiye da na da. Abin da ya kamata a yi masa irin wannan, wannan ya yi sata an yanke hannu, wancan ya yi sata an yanke hannu, ai sai ƙasa ta zama ƙasar miskinai. Abin da ya kamata shi a ganinsa ba, shi da yake bai imani da Allah ba, ai za a kai shi ne a horar da shi gidan horo, aikin da baya so a tilasta shi aiki din. Dama ba aiki ne baya so ba, shi yasa ya sata. To a sa shi aikin dole wata 6 aƙalla ko shekara, kamun ya dawo ya horu, zai zo ya riƙe kansa, ya riƙe gidansa, ba zai sake yin sata ba. Shi kenan da ya je kurkuku sai ya tadda tsofin barayi, kamun wata 6n ko shekara sai su koya masa dabarun sata wanda da bai iya tunanin ana yin wannan irin dabarun ba. Kamun ya fito ya ƙware a cikin sata. Fitowar sai zama ƙungurmin ɓarawo riƙaƙƙe. Kaga wannan maganin da aka sha bai warkar ba, ciwo ya ƙara. To amma da wanda Allah ya yi ɗin ne aka yi, shi Allah shi ya halicce mu, shi ya san ɗabi'ar mu. Mutum ya yi sata, aka bi hanyar da za a bi a kuɓutar da shi aka rasa. To shi kenan shari'a ta karanta masa aya, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah." A yanke masa hannu, a sa hannun cikin mai ya warke, a rataye hannun, guntun a wuyansa, kowa ya ga munin sata. To idan ya warke ɗin nan, to kullum in akwai budurwa a gidansa, yarsa, in wani zai nema ta, to yar barayin zaka yi, ni dai ba ruwana. Idan an yi sata a wani gida, akwai yarsa tana aure a gidan, to ai nan gaba bai kamata ma in an yi sata a gidan nan ai magana ba, gida da 'ya'yan barayi. Ni da alhamdulillah gidanmu duk hannayensu biyu biyu ne, ba mu da barawo a gidanmu. To da ita ba ake nufi. To ko ina in ɗansa ya je neman aure, ɗan barayi zaka ba ‘yarka? Ba ruwana. To sai ya ɗebi baƙin jini gidansu, familinsu duk su ɗebi baƙin jinin wannan ɓarawo shi kaɗai. To sai su taru da dare su yi masa shawara, baba ko kuma yaya, ka ɓata mana suna, amma yanzu abin da za mu yi, mun shawara za mu mai da kai gari kaza inda ba a san ka ba, ba a san mu ba. Saboda haka nan dai sunan mu ya ɓaci, don mu samu zaman lafiya, a daina yi mana wannan irin tallan tsiya. Shi kenan a tabbatar sai a saya masa gida a wani gari. Idan ya koma garin, abin da za su fara nema a garin, salamu alaikum, barka da zuwa. Sai su miƙa hannun dama za su yi wa baƙo maraba. Me zai fitar ya nuna musu? Guntun hannu ko? Ko hannu mai zai fitar? Abin da za su fara nema hannunsa za su gaishe shi, baƙo ya zo. Me zai yi? Sai fitar da guntun hannu, aho, ashe baƙon namu ɓarawo ne. To kaga wannan magani ya fi wancan magani na Bature warkar da wannan irin ciwo. Haka kuma in aka ce zina aka yi, sai Bature ce, "Me haka?" A ce, "Ai mutum ne ya kwanta da mace wanda ba matarsa ba, ba kuyangarsa ba." To sai me? Da tana da miji ne ya yi ƙara, to ba ta da miji. Mutane sun yi soyayya, sun ji daɗi, me ya kawo kisa, me ya kawo bulala? Kaga ba zai yi ba kenan.
To duk abin da ka faɗa masa, shi da yake bai imani da abin da ka yi imani da shi ba, sai ba zai yarda ba shi batu.